Yawan masallatan da suka mutu bayan banka wani masallaci wuta a Kano ya ƙaru zuwa 12. Babbar mai shari'a ta jihar Kano ta sauya kotun da ake tuhumar Ganduje da aikata laifukan cin hanci. Majalisar Dattawa ta amince da kafa hukumar raya yankin Arewa maso Yamma. Daga ƙetare, ana tuhumar wani ɗan bindiga da yunkurin kisan firaministan ƙasar Slovakia. Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Yawan mutanen da suka rasu sakamakon cinna masallaci wuta da aka yi a garin Larabar Abasawa da ke Gezawa ya karu zuwa 12 bayan mutane 11 sun rasu a lokacin da suke karɓar magani a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke cikin birnin Kano. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda ya tabbatar da hakan, ya ce mutanen sun rasu ne sakamakon ƙunar da suka ji biyo bayan faruwar ibtila'in. Ya ce yanzu haka mutane 13 ne ke kwance kan gadon asibiti suna karɓar magani. Arewa Rediyo ta rawaito cewar wani mutum ne ya banka masallacin wuta jiya, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar mutane tare da jikkata wasu. Rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da kuɓutar da ƙarin ɗalibai bakwai na jami'ar kimiyya da fasaha ta Confluence da aka yi garkuwa da su. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP William Ayani ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da aka fitar. Hukumomin 'yan sandan a jihar sun tabbatar da sace ɗalibai 24 a yayin da aka kuɓutar da guda 14 zuwa yanzu. Ya ce sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya tura tawagar zaratan jami'an 'yan sanda tare da jirgi mai saukar ungulu inda suke tattara bayanan sirri domin ganin an kuɓutar da ragowar daga hannun ɓata garin. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar reshen jihar Anambra ta sanar da ƙauracewa kotunan jihar baki ɗayansu sakamakon sace wani lauya mai suna Chukwubukim Azoro da aka yi. Matakin da suka ɗauka na kunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar da sakatare suka fitar a yau. Ƙungiyar ta ce ɗaukar matakin wani ɓangare ne na goyon bayan matakin da reshen ƙungiyar lauyoyi ta Idemili ta ɗauka na tsayar da ayyukanta cak a ranar 16-17 ga watan da muke ciki domin nuna ɓacin ranta kan garkuwa da ɗan ƙungiyar da aka yi. Wasu 'yan bindiga ne suka sace Mr. Azoro da a kusa da Abagana da ke karamar hukumar Njikoka a jihar Anambra ranar Asabar ɗin da ta gabata. Idan muka dawo nan Kano kuwa, babbar mai shari'a ta jihar Kano Dije Aboki ta sauya kotun da a ke shari'ar zargin aikata laifin cin hanci da ake tuhumar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da wasu mutane bakwai. Tun da farko an fara gabatar da shari'a ne a babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 da ke zamanta Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Usman Malam na Abba, inda a halin yanzu aka mayar da shari'ar zuwa kotu mai lamba 7 da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin mai shari'a Amina Adamu. Da yake tabbatar da matakin da aka ɗauka, mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim
Labarai da ɗumi su.
ya ce babbar mai shari'a tana da hurumin sauya kotun da ke yin wata shari'a kasancewar har yanzu ba a fara gudanar da zaman ba.
I've been here severally and even training. The stadium is. I've been here severally and even.
Ai mana afuwa saboda wannan kutse da aka samu. Idan ba a manta ba, gwamnatin jihar Kano ta shigar da karar mutane ne gaban kotu inda ta ce ta haɗa shaidu 15 domin ba da shaida kan tuhume-tuhume guda takwas da ake musu. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Lagos ta goyi bayan matakin da babban bankin ƙasa ya ɗauka wanda ya umarci cibiyoyin tafiyar da harkokin kuɗi da su nemi bayanan abokan hulɗarsu ta shafukansu na sada zumunta. Matakin na bisa wani sabon tsari wanda aka yi wa take da kasan abokin hulɗarka, inda kotun ta ce bai ci karo da dokar kare sirrin bayanai ba. Mai shari'a Nnamdi Dimba ya kori karar da wani lauya mazaunin jihar Lagos Chris Eke ya shigar gaban kotun inda yake neman a soke dokar kasancewar ta ci karo da tanadin doka. To sai dai babban bankin ƙasa ya soki karar inda ya kara da cewar babu wani ɓangare da dokar ta ci karo da dokar kare sirrin bayanai.
A ɓangaren majalisa kuwa, majalisar dattawa a yau ta dakatar da muhawara kan ƙarin farashin wutar lantarki sakamakon wani umarnin kotu. Wannan ya biyo bayan gabatarwa da kuma tabbatar da wani rahoto da kwamitin majalisar akan makamashin lantarki, wanda shugaban kwamitin Sanata Enyinnaya Abaribe ya gabatar yayin zaman majalisar. Idan za a iya tuna, hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki, amma kuma wannan batun ya janyo cece kuce daga 'yan Najeriya, ciki har da ƙungiyoyin ƙwadago. Biyo bayan haka ne majalisar ta buƙaci kwamitin ta akan makamashin lantarki ya gudanar da bincike akan lamarin. Har ila yau, majalisar ta amince da ƙudurin hukumar raya kafa hukumar raya arewa maso yamma domin magance matsalolin da jihohin yankin guda bakwai ke fuskanta. Wannan ya biyo bayan dubawa da kuma amincewa da rahoton kwamitin ayyuka na musamman akan hukumar. Wannan ƙudurin neman samar da hukumar, mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ne ya gabatar da ita, haɗi gwiwa da wasu sanatoci guda 20 daga jihohi bakwai na yankin arewa maso yamma. Shugaban kwamitin, Sanata Shehu Lawan Kaka mai wakiltar Borno ta Tsakiya ne ya gabatar da ƙudurin gabatarwa da kuma tattaunawa akan rahoton, inda ya samu goyon bayan Sanata Ireti Kingibe mai wakiltar birnin tarayya Abuja. A wani labarin na majalisa, majalisar wakilai ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta dakatar da shirin shigo da shuke-shuke ɗan aure cikin ƙasar nan har sai an kammala cikakken bincike. Wannan batun ya biyo bayan wani ƙuduri da aka gabatar a zauren majalisar ranar Alhamis, wanda ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓin Ilorin ta Yamma da Asa a jihar Kwara, Muktar Shagaya, ya gabatar. Shuke-shuke 'yan aure shukoki ne da ake canza ƙwayoyin halittarsu ta hanyar yin amfani da fasahar zamani domin a noma su. Shagaya ya ce shigo da irin waɗannan shuke-shuken Najeriya ya janyo tambayoyi akan lafiyar waɗannan shuke-shuken ga yanayin ƙasar. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta koka akan yadda wasu baƙi ke shigar da miyagun ƙwayoyi cikin cibiyoyinta. Kakakin hukumar reshen birnin tarayya Abuja, DSC Adamu Duzane, ya bayyana hakan a wata sanarwa a Abuja yau. A cewarsa, wani dillalin ƙwaya, Fedlis Emmanuel, ɗauke da ƙwayoyi wanda ake zargin tabar wiwi ce, ya yi ƙoƙarin shigar da shi gidan gyaran hali na Kuje. Mai laifin an bayyana cewar ya shiga gidan gyaran halin ne ɗauke da abinci a cikin kula, inda ya ɓoye tabar domin kaiwa abokinsa wanda ke tsare a cikin gidan gyaran halin. Shugaban hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, Ola Olukayode, ya ce wasu daga cikin matasan ƙasar nan da ke hada-hadar kuɗin intanet na crypto ba su da masaniyar cewar ana yin amfani da su ne wajen ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Olukayode ya bayyana hakan ne yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka shirya kan yaƙi da ɗaukar nauyin ta'addanci da kuma tsatsauran ra'ayi. Ya ce wasu daga cikin mutanen da ke karɓar kuɗi tare da yin kasuwancinsu a crypto ba su da masaniyar cewar su ne ke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Ya ce wasu daga cikin asusun bankuna guda 1,146 da hukumar ta rufe a kwanan nan, an gano cewar ana amfani da su ne wajen ɗaukar nauyin ayyukan na ta'addanci. A nan kuma, majalisar dokokin jihar Sokoto ta amince da wani ƙudurin gaggawa da ya duba kan yadda ake sayar da man fetur da tsada a jihar. Alhaji Aminu Gidado da ke wakiltar APC mai wakiltar daga jam'iyyar APC mai wakiltar Sokoto ta Kudu ne tsokacin akan lamarin, inda ya nuna damuwarsa kan tsadar kayayyaki duk da ingantattun kayayyaki a faɗin ƙasar nan. Ya ce 'yan kasuwa masu zaman kansu a Sokoto suna siyarwa akan farashin da ya kai ₦1,000 zuwa ₦1,200, yayin da na jihar Kebbi makwabciyarta ke sayar da shi akan farashi mai rahusa. Gida ɗaya buƙaci majalisar da ta kira taron tattaunawa da masu ruwa da tsakiya harkar man fetur domin shawo kan lamarin da kuma rage wa al'umma matsalolin da suka shafi kuɗi da tsadar man fetur ke haddasawa. Taron Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yake jagoranta Ya watse ba tare da an bayyana manema labaran fadar shugaban ƙasa abinda aka tattauna a kai ba. Wani mashawarcin mataimakin shugaban ƙasar wanda ya ƙi yarda a ɗauki muryarsa ya ce an ɗage taron ne, inda kuma ba a sanya wata ranar da za a gudanar da wani taron ba. Taron karo na 141 na zuwa ne sama da wata guda bayan da aka yi na ƙarshe. Sauran biyun na baya-bayan nan da aka gudanar an yi su ne ta allon gani kaka ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf na daga cikin gwamnonin da suka halarci taron. A nan ma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ne zai jagoranci wani babban taron tattaunawa kan ci gaba da nasarorin da aka samu a shekarar farko na gwamnatin shugaba Bola Tinubu. Taron dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ke yi na ba da haɗin kai a tsakanin ƙasashen duniya wajen cika alƙawuran manufofin gwamnati mai ci na Renewed Hope Agenda. Mataimakin shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa na ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Ibrahim Hadeja, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa ta Villa, Abuja. Ya ce taron zai duba ayyukan da gwamnati ta yi a cikin shekara guda da kuma wuraren da za a ƙarfafa wajen gudanar da ayyukanta. To hakan na zuwa ne a yayin da shugaban kasa Bola Tinubu ya karɓi bakuncin shugaban ƙasar Senegal Bassirou Faye a fadarsa da ke Aso Rock. Faye ya isa fadar shugaban kasa ne da ƙarfe 3:09 na ranar yau, wanda kuma ita ce ziyararsa ta farko da ya kawo Najeriya tun bayan hawansa mulkin ƙasar a watan jiya. Shugaban ƙasar mai shekara 44 a duniya shine shugaban kasa mafi ƙarancin shekaru ya taɓa mulkar ƙasar Senegal a tarihinta. Gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya ce waɗanda ba sa sha'awar ganinsa a matsayin gwamnan jihar ba sa iya rantsawa da idanuwansu. Ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyar matasan kabilar Ijo, wanda suka yi wani tattakin nuna goyon bayan gwamnan har zuwa fadar mulkin jihar da ke birnin Fatakwal a yau. Kalaman gwamna Fubara na zuwa ne a daidai lokacin da takun sakar da ke tsakaninsa da Nyesom Wike ke ƙara tsami. Tattakin da matasan suka yi wani ɓangare ne na bikin tunawa da marigayi Major Isaac Adaka karo na 56 wanda ake yi duk ranar 16 ga watan Mayu. Gwamna Fubara ya ce marigayin ya tsaya kan gaskiya da tabbatar da adalci kuma mai son tabbatar da 'yancin matasan Ijo a kowane lokaci. Hukumar shirya jarabawar kammala makarantun sakandare ta Afirka ta Yamma ta ce ɗaliban da za su zana jarabawar a watan Nuwamba za su iya zaɓa ko su yi amfani da takarda ko kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa. Shugaban ofishin hukumar a nan Najeriya, Dr. Amos Dangut, ne ya bayyana hakan a birnin Ibadan yayin da yake duba yadda ake gudanar da jarabawar a halin yanzu tare da wasu shugabannin hukumar. Ya ce hukumar ta yi nasarar kammala kaso na farko na jarabawar wanda aka rubuta a na'ura mai ƙwaƙwalwa wanda aka fi sani da CB WASC a watan Janairu da kuma Fabrairu. A cewar sa, ɗalibai masu zaman kansu da za su rubuta jarabawar WAEC a watan Nuwamba suna da damar zaɓar yin jarabawar ko da na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma da takarda da biro. Muna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya, Clementine Nwete Salami, ya ce ƙasar Sudan na fuskantar matsanancin tashin hankali, fari, cututtuka da kuma rasa matsugunai wanda ya shafi kusan mutane miliyan 9, inda ya ce lamarin ya jawo bazuwar tashe-tashen hankula da kuma shiga mawuyacin hali. Rikici tsakanin sojojin ƙasar da dakarun RSF ne ya janyo yaƙin tun a watan Afrilun 2023, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 14,000 da kuma jikkata guda 33,000. Dakarun na RSF sun karɓe ikon yawancin birnin Darfur, inda suke ƙoƙarin shiga birnin El Fasher.
Wata Salami ya jaddada cewar akwai buƙatar kai agajin gaggawa, inda ya gargaɗin ƙaruwar yunwa da kuma mace-mace. Daga sauran sassan duniya, an tuhumi wani mutum da yunƙurin kisan firaministan ƙasar Slovakia Robert Fico bayan ya harbi ɗan siyasar. Mutumin da ake zargi dai ba a ambaci sunansa ba a hukumance, amma rahotanni daga Slovakia sun bayyana cewar yana da shekaru 71 kuma yana zaune a garin Lavis. Rahotanni sun ce mutumin ka iya fuskantar hukuncin ɗaurin rai da rai. Mr. Fico mai shekaru 59 na cikin wani yanayi, amma dai an ce yana murmurewa bayan harbin da aka yi masa, wanda mutane da dama suka bayyana a matsayin siyasa. Ministan cikin gidan ƙasar Matus Sutaj Estok ya shaida manema labarai ranar Alhamis cewar mutumin da ake zargi da aikata laifin ya yi hakan ne shi kaɗai, kuma a baya-bayan nan ya shiga jerin zanga-zangar nuna adawa da gwamnatin da aka yi. Zababben shugaban ƙasar Slovakia Peter Pellegrini, abokin Fico wanda ya lashe zaɓe a watan Afrilu, a safiyar yau ya kira da akantar da hankula, yana mai kira ga jam'iyyun siyasa da su dakatar da yaƙin neman zaɓen Majalisar Dokokin Tarayyar Turai na watan Yuni.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta samar da tsare-tsaren da za su taimaka wajen inganta sufurin jiragen ruwa da kuma tattalin arziki da ake samu ta ɓangaren ruwa, wanda ake sa ran zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kimanin dala biliyan 2 da miliyan 700. Daraktan hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta ƙasa Babatunde Bambata ne ya bayyana hakan a wajen taron masu ruwa da tsaki da ma'aikatar ta shirya a Lagos. Ya ƙara da cewa ta samar da shirye-shiryen da za su inganta fitaucin kayayyaki a kan ruwa, wanda zai bunƙasa harkokin kasuwanci a faɗin ƙasar nan.